Ga auroki har kin fara mulki a cikin gidan nan?
Ba haka ba ne yaya, cewa in baya nan kan ƙara ba da cazan nan, kin ga shi yasa ce ki bari ya dawo sai ya baki.
To cazar taki ce da zaki hana ni da kayan mijina?
Tunda haka kika ce ba zan ba da cazan ba, zan ga wanda zai shiga ya ɗauka.
Dalla ki matsa min jiyan ɗauka.
Ke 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 ke. A'a. Ina ne haka dan Allah.
Ha to mai gida zan yi magana, wannan yarinyar tana raina ni.
Yanzu haka za mu yi da ku. Yanzu na zo wucewa na ga mutane sun tara ƙofar gidana sai rikodin suke da waya. Nace me yake faruwa ne? Aka ce gidana ne ya kama da wuta. Mata na suna ta hayaniya. Yanzu ana yabo na a garin nan, duk garin nan ana yabo na, amma so kuke ku tozarta ni. Mai haɗa ku? Faɗa mu.
Mai gida, kawai ina game ne fa a wayata, caji na ya kare, na ce ta banni in shiga in ɗauki cazar ka, sai ta hana ni, ni da kayan mijina an isa a nuna min gadara.
Ni na ce kar ta ƙara ba kowa. Idan na bayar aro lalacewa take, kuma da kuɗi nake saya ba kyauta nake karɓa ba. Kin ji ko? Ki ji da kyau.
Amma mai gida, ya zaka dinga nuna fifiko alhalin ni ka fara aurowa kafin ita?
Shiga ciki amarya, rabu da ita. Shiga ciki. Shiga ciki ki rabu da ita.
Gaskiya mai gida, abin da kake baka kyautawa.
To zaki kuma ko? Zaki kuma ko? Tsakani da Allah. Ya cancanci a ce ana yabo na a garin nan, duk garin nan ana yabo na, amma kina so ki tozarta ni. Ye? Kuma da na fara auro ki jin daɗi ne yasa na auro ita wannan ɗin daga Nijar.
Ni dai ba a kyauta min ba, yawwa.
Eh, kin samu yarinya yar bara kyakkyawa, zaki zo ki kashe ta ko? Haba. Ke baki da wallahi bulkuma ce ke wallahi baki da daɗin zama.
Kuma hakina dai ba zai bar ku ba a gidan nan.
To wallahi tallahi za ke bari zo, bari zo.
Malama Rahama, kin san shi so da ƙauna baya wanzuwa a doron duniya sai da gaskiya da amana.
Haka ne.
To don haka kake wata kumbiya kumbiya tsakanin ni da ke, ki fito gaskiya ki gaya mu. Kar ya zo a zo a yi nutso da malfa.
A insha Allah kai ma dai kawai ina so ni ma ka riƙe ni da gaskiya da amana.
Yawwa, to don haka ni in ni ne bani da wata matsala. Don haka ni na fi son in ji amincewarki, kuma in kika amince ko faɗuwa ta zo daidai da zama.
Insha Allah baka da matsala dai.
Na gode, sai dai in fatan Allah shi bar ƙauna. Eh, don haka zan tafi in bar ki.
Wallahi ya kamata ka huta saboda gobe za ka fita da wuri ba?
Sannan so in shiga ATM ne ɗin zara maki kuɗin da su ma fi haka. To gosulo ne yawa a wajen, amma ta ma'aikata an yi albashi.
Sosai.
To sai na ce tun da mu muna harkar kasuwanci bari in zakura kaɗan dai a sa a baka ya fi a sa a kulki.
Sosai, na gode.
To shi ke da sai na zo.
Bye bye. Sai ka zo.
Yawa.
Saboda haka Aminu Bush, shekarar ka ce ba za mu bari a tozartar da kai ba, muna tare da kai dimin da'iman, kuma ka ci gaba da taimakawa mutane kamar yadda kake fiye da da. Muna tare da kai, ba za mu bari a cutar da kai ba. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ke, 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 karki taka mana yan uwa.
Na zo ne a
Ke, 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 ki zauna, muna ganawa da yan uwana ne na jini.
Na zo ne akan mijina yana fifita ma.
Karki taka min yan uwana na jini. Menene?
Boka, na zo ne akan mijina yana fifita mahaifiyarsa akan mahaifiyata. Shine boka na zo ka taimaka min.
Ha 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 ha! Ki rufe idanki. Ehe, sai ki buɗe idanki. Buɗe idan, ke, ke, kwantar da hankalinki. Yan uwana ne wannan. Yan uwan aikina ne, ba abin da za su yi miki.
Yanzu mai kike so a yi?
So nake a mallake min shi sai abin da na ce masa.
To, muna buƙatar guziri. Za mu je, za a nemo tokan murhun gidan Kan'ana. Ana wannan siddabarin da shi.
Ha musu keshin. Rabi ƙarƙu! Ɗan Ladi Gamzal! Olu! Saboda haka za ki kawo mana jattinkiya wadda take da ratsin baki a ƙafar dama.
Boka, ba ni da inda zan samu sai dai in kuɗin zan bayar boka.
Ba da haka, mun bi buƙatar kuɗin masu gidan rana.
Ba na karɓar kuɗi hannu da zo ki ɗebe kuɗin ki, ba na karɓar kuɗi hannu da hannu. Ba ma cin kuɗi sai kuɗin jini. Tun da ke neman duniya kika sa a gaba, za ku same ta kuma za ku ɗanɗana ku lashe. Ha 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 ha.
Da zuwa.
Yawwa malam.
Game da sha'aninki, kwantar da hankalinki, ki saki zuciyarki.
Allah malam.
Kin saki zuciyarki?
Na saki zuciyata.
Ɗauki da bismillah bismillah. Yau.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙara ɗaukan ɗaya da bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wannan ne ko? Da. Ta ija. Bai wanda ki haƙuri.
Ta gama da ni malam.
Ta gama da ki. Lallaɓawa ta yi wajen gabas ɗin nan. Ko da ke bata ƙarasa gabas ɗin ba, can cikin gabas bata ƙarasa gabashi ba sosai.
Wajen Gabasawa.
Eh, yawwa, daga Gabasawa dab da za ta shiga Gabasawa. Ta samu wani ya haɗa ta da sarkin aljanu, aka yi mata wani asiri, aka haɗa shi da ƙahon mariri.
Amma ina zaune da ita tsakani da Allah sai ta zo ta yi min irin wannan abu.
Aikin kwana 4 za a yi. Kin ga kullum ƙwaya ɗaya kenan.
Aikin kwana 4 za. Eh.
Shi aljan in bai ji kaza a bakinsa ba, to abin da ake buƙata daga gurinsa ba yi zai ba.
To,
Amma da ya ji kaza, haf kaza, naman kaza ya dinga fita maka da asararar kenan.
to malam, me zai hana in kawo maka su ɗanyu?
A'a, ka cika mun ɗanyu. In ke kawo mun ɗanyu, ni da nake tantarantar ni kaɗai ne a gidan nan, ba mata ce da ni ba, wa zai soya mu?
Oh,
In zo kafin fara wannan aikin.
to, shi ke
Yawwa, yawwa, ke za a kama su na ka irin na gidan gona. Kin gane sai ko?
masu jan kan nan.
Masu jan kan nan, yawwa, wanda suke taka nan da ƙyar, kin gane sai?
Na gane.
To su guda huɗu su za a yanke su, a gyare su, sai a taho da su a kwano.
Guda huɗu ko? Insha Allahu zan kawo. To shi ke zan kawo.
Eh, a samu faro, a samu faro, ruwan sanyin nan faro, shi ma kamar guda shida, saboda aljan ɗin dogon tafiya yake yiwa can gaban Masar.
To good.
Mutumin da yi maka tafiya ta cikin hamada ka ya zo zai maka aiki, ka sauke shi da nama da ruwan sanyi ko ba gaskiya ba.
Shi aljana.
Wayo Allah, in ya bare miki faro.
In ji ƙanshi ko?
Kamar ya na ji ƙanshi. Abin da na sa ka min kenan. Tun ɗazu na sa ka ɗora girkin, amma baka ɗora ba sai yanzu ma ka ɗora.
Allah sarki. Ashe na ce kin ga na yi ta nema, na yi ta nema ba samu ba. Kawai da ƙyar Allah ya sa ma na gani ashe na bayan wannan galan ɗin shin na kunna ma na saka.
Ka tashe ni ka ce in baka ashana, ban baka ba?
Allah sarki, kin san idan mutum yana bacci ba so a tashe shi, kuma musamman ma ke da kin kwanta ana tashin ki sai ciwon kai, shi yasa na ƙyale ki na ce bari in barki ki huta. Ni duk abin da ya kamata a yi.
To wai ma tukunna dafa duka na ce ka dafa mu?
Na ga ke ne ai baki da abincin da yake dafa duka, kuma na ga baki za a yi, kin ga baki kuma sai girki irin na gidan miki ai, shi yasa na musu dafa duka. Abin da kike so shi ma dole shi za su ci.
To yanzu ina kifin?
A la, kin ga gashi na jika. Ne da na ga kuna yi. Na dan sa masa ruwan dumi saboda ya dan sake sai in gyara. Kin gani? Wallahi bargi ne mai kyau, na san ki da san bargi.
Haka ake jikon kifin?
A to ai ruwan dumi na saka. Wallahi bargi ne. Wallahi.
To maza maza na baka minti 5.
To.
Maza maza ka gama.
To.
Wallahi kar ka kuskura ka haura minti 5. In ka haura minti 5 wallahi rai zai ɓaci.
Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda. Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda.
Me ka ce?
Addu'a nake taiwa Allah ya sa abincin yayi daɗi saboda kar a ji kunya wajen baƙi.
Oh, na fita da ni kake.
A'a, wane mutum in ji mutuwa? Wane mutum?
Uwata.
Baba sani da dawowa.
Ina babu take?
Tana cikin ɗaki.
To Allah kira min ita.
To baba.
Mai gida an dawo? Ya gajiya mai gida?
Ya na ga lokacin tafiya makaranta yayi, uwata kuma bata je makaranta ba.
Wai in ta je makaranta yara su dinga tsokanarta. Wai raƙuma cikin ƴan tsaki.
Kamar kawai wannan abin ne zai hana ta zuwa makaranta? Da an ce raƙuma cikin yan tsaki sai ne.
To mai gida, kalmar nan da ciwo da zafi.
To da a ce malaman makarantar ne suke gaya mata, sai in tafi kafa kafan jin same su. A wani dalili? Ta huce neman ilimi ne?
Ta wuce ba.
A to dan me yasa za ta ko dan yara za ta raƙuma cikin yara sai hana ta karatu? Sai hana ta ɗiban ta gomashin rayuwa? Muna da iko mu aurar da ita ne, Allah bai ka iko bai ka lokacin ba? Me yasa duk kullum baba in za ta tafi makarantar da ita karatun ta kanta tsaye, babu ruwanta da wani, ba abin da ya shafe ta da wasu yara ko wani tsokane ta ko wani menene, duk zancen banza ne.
Allah wuci zuciyarka mai gida.
Amin. Amma ni ba zan zauna tabarma shi ki ɗebo ruwa tsaye zan sha.
Kai haƙuri mai gida, Allah wuci zuciyarka.
To ai ni ba na son mutum ya fita daga cikin hurumin Ubangiji.
Ni dai bari in ɗebo ma.
Abin da aka bawa na Ubangiji to bawa Ubangiji ya ikonsa ya saukar da rahamarsa. Ha? Ya guda ɗaya dallin dala ba a sa mata ido, kowa da zancen da zai ce, kowa da zancen da zai ce. To ta Allah ba ta ku ba. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Yarinya ko muna nan duk lokacin da Allah ya kawo mata miji sai ta aurenta. Hey, Allah ya sa mu gani, Allah ya kawo mata miji na gari. Ina dalili? Sauri fa, ke nake jira.
Me yasa mutane suna ban mamaki? Kullum sun zo wai ba sa ganin mu.
Ya mutum zai ganki? Ai duk mutumin da ya rabu da Allah idan sa rufewa ike gani suke yi mu zami musu, sun manta Allah ne ike yi. Mu ma bayan Allah ne, a gun Allah muke nema. Duk wannan da kika ga muna yi ai bugai ne dan a ci abinci ne.
Sosai ma.
Ha?
Haka ne.
Kuma muna nan Allah yadda Allah zai canza mana sana'a in Allah yadda. Ha?
Sosai ma kuwa.
Rike wannan. Sai mu wannan sai a taba sai a lasa karɓi. Ni ko kina bani mamaki in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba. A'a, in an baki abu ki ce an gode, guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba, kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a. Haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki ki huce, me zaki da kuɗi? Kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida, kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tun zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙar haba umma haba umma abala'i na roƙe ki ki karɓe ni ubula, na roƙe ki ki yafe ni abala'i, na roƙe ki ki fanshe ni ubula. Me zaki ci? Ci da sha duk a nan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa, wa ina kishiyar ki kuwa?
Na'am. Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune. Ta bararraje. Aniyan gaya miki, na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai sai ya kuskura ya kamo wata ƴa mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara, wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Dole sai an tsaya an yi bincike ko ba gaskiya ba?
Gaskiya haka ne.
To al'amarin nan naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan, ƙara ji dalla dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero ni dai da a ce an kawo min wata kishiya mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan gadan.
Ah malam, ai aiki ne babban a wannan a gurina tunda ni kishi ne ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya, tana kuka aka mata kwatancin gidan nan, ta zo ne mata aikin har gobe zancen mutunta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan ka ta shigo min
To ina zuwa. Ga shida a kwashe takwas aka ta ija ke ma ice ita kuma na rici. To kin ga akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo
To bari ina zuwa, akwai wani abu. Akwai wani rubutu in ba a yi wasa, akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Shi yadda ake yin wannan turaren. Mata nan ma, manta da wannan. Ai zan manta musu ba tarbe nan ba. Ana zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita
To haka ne, kin gane ko? Zan mai da ita tabo. Ba wani abu. Kake da mu, an gama. Ba wani abu.
To shi ke.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan bane, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. Abun duk mai sauƙi ne. Turaren ba wani abun nan bane. Da za su kawo.
To malam dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam kuɗin aikin nawa kake gani?
Ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta, na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani gagarar gagara abin da zai ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, ki ga taimako ne ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. To amma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa. Ke dai abin da kika san zaki iya kawo. Akalla abin da na san za a kashe wajen 100,000. To amma duk ba wannan miki abin nan bane, abin da Allah ya wace miki. Kawo.
To shi kenan.
Ba matsala. Ba matsala.
To malam.
Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakanin gizo da ƙoƙi a ina gizon ya waɗi a gidan Bello Makera.
Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi ko kullun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yamal maqabuli fata fata.
Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko? To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata? Abin da yake magana cewa lallai za ka kawo katon sa bijimi.
To
mai bakin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan.
To
haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samo shi. Balhamaliya.
Ɗauki haɗa dai duk yadda ya kama a yi boka, duk ba matsala ba ne.
To. To.
Amma yo vena ku juyo.
Eh?
Yo vena ku juyo.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To, ai ban sani.
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa. Ka ajiye a ƙasa.
To, ban sani ba.
Ngwa! Ngwa!
To, ya ce ka fita da langa, in baka iya ba mu nuna ma, da haka za ka fita langa. Da haka za ka fita da langa.
To,
Ka fita maza da langa.
to.
Fita alaji da langa. Yawwa, ka fita da langa. Yawwa, fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har naira 200,000. Kai, ka saki muryarka da Allah. Wanda nake so da kai.
Na'am.
Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 uku kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a baki.
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har ko bar sawa baka tambaye ni. Raina mun hankali za ka yi?
Sai da na in na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban raba.
Rahama ya ko labarin Jamilu.
Ana maganan manyan maguzawa ba yake maganan wa'innan. A to na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci tun na Allah ne.
Iyayena fa talakawa ne, kuma in auri talaka ‘ya'yana su ƙare a talauci?
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin me zaki ce Ubangiji?
Kuma fa haka ne, to Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi kenan.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah lafiya kalau wala lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar.
To da ina da uzuri.
Ka yi haƙuri mu ɗan zauna.
To shikenan.
Kai.
Kai.
Kwana biyu Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi wai na ce ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba sai ka gaya mai.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce.
A
Ba a ganin ka a waje, kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce, in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka na ce lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
A to ai namiji ba le amma na ka yi yawa kullum kana gida kamar kai ne mata?
A'a a'a ga min laifin hakan, ga min laifin hakan. Eh da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci.
To
Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta ki tabbas mugun gamo ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar a matsayina na abokinka amininka duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi to daɗin zama ne. Ni ba na son munafurci. Matata ne ina son kayana sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne. Ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
To ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su. Kai ma ka san su. Ni wallahi in ma in ma asiri ta yin ma ta yi daidai dan tana so na ne ta min asiri saboda haka ni ba ma mijin ta ce ba ne kanta ce ne.
Ga maganar dai yanzu ta fito. Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki sake ta? A to shikenan zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a, wa zai ce ka sake ta? A'a, sallallahu alaihi wasallam.
A raba sunna. Raba sunna. A to.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai maganar gyara ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa ba kullum kana gida a zaune ba.
A to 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 ƴan sa ido, to ƴan sa ido.
Waye matar kai da ita? A'a.
Ku je ku ta yadawa ku ce na zama mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi.
Naji.
To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa in dai akan matata ce ina son kayana.
A
Ni ba ma mijin ta ce ba ne ni mijin kanta ce ne.
to yanzu daga gyara kayanka.
Yawwa.
Da fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka sirizi.
Messi.
Eh.
Ayya, ai Messi shine bala'i yanzu.
Allah.
Kowa tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama. Baban gan sama. Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure. Baban gan sama.
Yawa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka Shehu, shikenan.
Wallahi. Shehu, yawa, eh.
Yawa.
Sai a jima ba.
Eh. Ji wancan mutumin. Tuntuni yarsa ta zama gandame mai yaƙi mata.
Ni abin kamar kenan. Yarinya tun tana yarinya karama.
Eh wallahi.
Tun da kyanta fa. Tun da kyanta wata yarinya.
Hatta abin Eh?
Ta ganda. Ta koɗe gaba ɗaya yanzu yarinya.
Yanzu ka je gidan ba sai ka rasa tsakanin uwar da ma da yar wace ce uwa.
da uba
Duk Bambance.
To ka shawara. To ka shawara.
Eh.
Da kake shiga mana.
Ah, Allah ya sauke.
Hankali a kwance. Ba wahala.
Ni ai an ba da
Ba kuɗi. A'a. Allah shi shawara na baka.
Alƙuran.
Ce ke dai kin fi ganewa.
Ina nan na ɗan To in ban yi ba wa zai yi mu?
Ana ta cin ribar itace. Gaskiya.
Dole in ɗan tsaftace gidan ko yaya yake.
Oh baba, ina Hadiza?
Tana ciki.
Kira min ita.
Hadiza! Hadiza!
Na'am baba, ina zuwa.
Maza ki fito, babanki yana son ganin ki.
Wato shi lamari na duniya da kika gan shi nan ko?
Da baya.
Sannan an da lafiya.
Lafiya lau uwata.
Sannu da dawo.
Sannu ko? Uwata, da ke nake. Har yanzu a samarinki babu tsayayye?
Ki ɗaga kai mana ki amsa min.
Wallahi.
To, ina Hamu da kika gaya mahaifiyarki?
Wallahi baba shi da tun da ya magana bai ƙara zuwa ba.
Hankalina ya kwanta da yaran nan Hamu. Na yadda zai iya riƙe min ɗiya. Ban tursasa miki na ce ki je ki matsa sai kin nemo miji ba. Domin sai ki je ki nemo tumun dare. Ki yi haƙuri. Allah da ya yoki zai baki mijin da zaki aura. Kar ku damu da maganar mutane. Kun gane?
Ai mai gida ka san samarin yanzu ba su da tabbas.
Da rashin tabbacin su ai Allah ya fi su, Allah ne ya yi su ai. In ta ci gaba da addu'a, ta riƙe Allah da manzon Allah, ba za ta taɓe ba. Kin fahimce ni? Ki zama do tarbiyyar da muka baki mun yarda da ke, mun aminta da ke. Ki haƙuri, ki ci gaba da sallarki da ibadarki da zuwa makaranta a kan kari. Kin fahimce ni? In Allah ya so ya yarda Allah zai baki miji nagari. Kin fahimce ni? Kar ku yi son zuciya. Kar ku yi son zuciya, kar ku bar Allah ku yi wani tunani, ku riƙe Allah, ba za ku taɓe ba. Kowane lokaci za su iya zo musu da yaudara, shi yasa nake to ta ki shiga ciki.
Kuilin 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 yar ci gida. Kuilin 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 yar ci gida. Ke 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 ke, ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba?
Man matara yanzu ne.
Eh?
Man matara yanzu.
Matara ɗin da eh? Ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba? A kin zo kin same su a waccan sufar da baki fita lafiya ba. Ba a shigo mana nan ba tare da izinin mu ba.
Man matara yanzu ne ke.
Matara zane da Gwange gwange.
Ba je din garana ba.
Ga. Me yake tafa da ke?
Dama saurayina ne.
Na san abin da yake tafa da ke tun baya. So kike yi a mallake shi sai yadda kika yi da shi ko yaya?
Rubai inji. Bukatar ki ta biya. Bude!
Faje din garana ba.
Me ya fi ci in kika yi?
Eh, yana son wainar kwai.
Wainar kwai? Idan kika soya wainar kwai sai ki barbaɗa a kai. Ki ba shi ya ci. Sani hagu.
Me za a ba ku to?
Kina jina gasasshiyar kaza da mai, kar ki bari ta bushe. Da mai ta nace nace ki rufe ki kawo.
An gama.
Ki tuba.
Sarkin mayu, sarkin mayu, sarkin mayu. Gaba ɗaya ban ji daɗin wannan lamarin ba. Kun nuna min harkar kishirwa, kun nuna min harkar yunwa, ba don komai ba. Mu wannan sana'ar da muke ba ta kishirwa bace, ba ta kwaɗayi bace, ta a tara kuɗi ce. Kawai mace ta zo ta yi magana, a maimakon ku ce a kawo kuɗi, kawai ka ce a kawo kaji.
Kamar yaya? Tun da muka zo gidan nan mun ci nama? Yau sai rabo da ga nama. Ba idan ji kanshi ba? Dan me ba zan ci a kawo gasasshiyar kaza ba? In ci in murmure. In fita a ga jikina ya bulbul.
Saboda ka ci kaza shi yasa kake so ka ɓata min aiki, shi yasa kake so ka murmushe min aiki na. To da sake, billahi lazi ba ta yiwu ba. Sai dai duk abin da za mu yi da ku akan wannan mu yi abin da za mu yi da ku, sai dai mu ɓata.
Bari ma in tambayi ka, suwa suke nemo maka kuɗin?
Har idan mage ya waye, In ɗauko ki daga ƙauye har kin samu abin magana ko? Biki san kuɗi ba, biki san birni ba, biki san ƴan birni ba, na ɗauko ki kin zama mutum, an goge za a yi min rashin mutunci.
An yi din.
Bari in gaya ma wani abu. Kana ji na?
Eh.
Ai hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinga, ba kai ɗaya kake wannan abun ba.
Eh.
Taron dangi muke mu yi, to daga yau mun dakatar. Mun tsayar za mu tafi.
Alli ne fa yake aiki. Duk inda na zo na murguɗa mutum alli, zan canza masa yanayi.
Ke, yi wannan.
Ɗin me? Kuɗin banza.
Gani, gani.
Zo.
Kai da hawan angulu da tashin ta duk ɗaya ne.
Ajiye.
Yawwa, yawwa eh.
Ajiye.
Na je.
Mun daina wannan abu da ƙarfinmu da tunaninmu da lissafin ka muke. Ba basira ka ba da kai ko wayanka. Ka gane ko?
Kuna fita.
Taron dangi muka yi. Ke, mu je.
Dama alli ne. Muna fita zan goga wasu.
Su za ku
Kun ga, ku tsaya. Haba. Haba dan Allah. Wannan har ya kai abin da zai zo da mu da ko mu bata. Zaman duniya guda nawa yake? Kwana nawa za mu yi a duniyan nan? Mu tsaya mu haɗa kanmu. Mu tsaya mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya dubu maɗaurin ta ɗaya, ba wanda ya isa ya ci mutuncinmu. Amma yanzu in kuka tafi ni na tafi muka yi uwar watsi, mai gari yawa ya.
Kai ne yawa.
Daga baya kuma ranmu ya ɓata mu ta kashe junanmu, me ribar mu?
Kai ne ranka zai bace ba ranmu zai bace ba.
Sai yanzu ka gane haka?
Eh.
Kana ji na?
Eh.
Abu ɗaya ne. Sai dai idan an kawo kuɗi a lissafa mu san nawa aka kawo. In kuma za a raba a ɗauko su a zuba su a ƙasa a ƙirga a kasafta kashi uku. Kaso ɗaya na jeji na ciwo magani, kaso biyu mu raba kowa ya ɗau ɗaya, ba wani babba ba wani ƙarami. Ka yarda da haka? Mu ci gaba da.
Zan duba an gani.
Za ka duba?
A
Eh, insha Allah.
To idan ka duba ka nemo mu.
in baka yarda da.
A ku zo mu koma, ba komai za a yi. Zo mu koma eh.
Za a yi hakan? Ka tabbata za a yi hakan?
Za mu koma eh.
Shikenan.
Sabuwa. Sabuwa ke.
Wai kiran menene ake ta yi min ne ka?
Haba haba sabuwa. Mace a rinka kiranki a rinka kiranki kamar kin yi wanka ku duddufi dodon kunnen ki baya ji sosai. Haba da Allah. Magana ce ta abin da ta shafi tukunya. Saboda kin magana tukunya ko? To na bawa tuna kuɗin na ce in ta saya sai ku riƙa amfani tare ko?
Ban yadda ba. Gaskiya a bani kuɗi na in sinawa, idan ya so in girkin kowa ta zo sai ta ɗauka ta yi amfani da shi.
Wai dan Allah dan Annabi sabuwa, wai ke me yasa duk wata hanya ta maslaha a rayuwa ba kya son ta? Me yasa ba kya so?
Haba yaya, me aibin tukunyan da miji ya siya? Kin ce ba za ki ci a nawa ba, ya ba da a siya kuma kina so ki kawo wani fitina a ciki?
Ki dalla dakata min, ba da ke nake ba, da mijina nake.
Kar ki gigita mun ita, kar ki sa ta zo tana mafarki da daddare wallahi. A'a.
Saboda ni an auro dodanniya ko?
Shikenan, magana ce dai ta kuɗin tukunya ko ba za ki amfani da tata ba, bari a baki. Ba shikenan ba. Wannan magana haba da Allah dan Annabi sauƙi. Ba shi 500 na bata, ba ni 500.
Ba ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan, ni ga wanda ka bani, tunda za ta siyo kowa sai ya amfani da nashi, ni ma zan yi da nawa.
Allah tuni. Kai, na gode miki a tuna, Allah ya miki albarka. Ga mace har mace, amma fitina ta hana ta hana zauna da ita lafiya. Ta hana jin daɗin zama fitinarki. Atine, na gode. Allah ya taimaki dangin mijinki, kin ji ko? Eh, Allah ya musu albarka dangin mijinki. Allah ya taimaki dangin mijinki. Allah ya taimaki dangin mijinki Atine.
A'a, sai ka da.
Allah ya taimaki dangin mijinki Atine.
A'a.
Saura kwana nawa ne mutum ko taɗin aure ba zai ƙara yi ba a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum. Ashe kina ciki.
Amin alaikum salamu. Daga ina kake? Ka je ka shintake ba lokacin da ka saba dawowa cikin gidan nan ba.
Wallahi Umma ce ba lafiya. Aka gaya min shi na biya na duba ta. Wallahi duba jikin na ta ma ce in gaishe ki.
Sannu mai umma, to bana ansawa. Na ce maka bana ansawa.
Umma ce fa.
Umman, to bari in gaya maka. Kakka kuskura wallahi ka ƙara fita daga cikin gidan nan ka je gurin umma ba tare da ka sanar min ba.
Sha kurminki. Ba zan ma ƙara zuwa ba sai na gaya miki.
Ku ce ɗaki.
A yunwa ma nake ji wallahi ni ina abincin ya ba ni dan tuttukan daga kafin shiga.
Yunwa? To ban dafa da kai ba. Iya ciki na ni kaɗai na dafa abinci na ci. Ka je can gurin umman da ka je ta ɗau abincin ta baka. Au da ka je can baka ƙoshi ba?
Kuma ba ta da lafiya ba ta yi girki ba.
To ban dafa da kai ba.
Kenan ba komai.
Ka je can, ai akwai masu garau-garau.
Shikenan ba komai.
Bari in je yawon studio nan ma zan samu, in Allah ya sa an dace an ka abinci sai in dan taba.
Oh, in ka je ta ɗin ma ai ya isa, na ₦50 ya ishe ka.
Na zaci ai ba za ka zo ba.
A ina, aikin san shi alkawari kaya ne, in kai ƙoƙari kake, in dai mutumin arziki ne kaga ka cika. To wani kwastoma ne daga Nijar. To Allah ya taimake ni na samu yanzu na sallame su, na ce to bari in zo in cika wannan alkawarin. Ya san ba inda ake fara samun mutumin banza sai wanda in yi alkawari ya ki cika.
Ni ma dama akwai wata walima da na shirya maka, ina zuwa.
Allah.
Shigo, na ga shi na ɗauko maka abu.
A'a. To. In ka ji aka ce maka zuwa alheri ne. Bismillah.
Wannan gidan ɗaya ne, wannan gidan biyu ne, wannan gidan uku ne, ga gidan huɗu, ga gidan biyar, wannan gidan shida ne, ba na son gidan shida. Me ke tafa da ku?
Boka, matsala ce tsakanina da kishiyata. So nake a yi mata aikin da ba za ta ƙara sha'awar yin aure ba a rayuwarta.
Na san da wannan bayanin tun kafin ku zo.
A'a, ni kuma gani nake yi sabuwa. Da a yi mata wannan a gani na kawai a kashe ta a kowa ya huta, shi kenan kika kowa ya huta.
Hakan ma.
Wannan bayanin na yayi daidai, saboda haka zan yi miki aikin da za ta bar gidan mijinta, zai rabu da ita, ba zai ƙara ƙaunarta ba har abadan abudina, kuma za ta fito daga gidan mijin, ba za ta yi yawo da ƙafarta ko hannunta ba, za ta yi rayuwa ita ba a duniya ba, ita ba a lahira ba, kuma ba za ta auri ba.
Yawwa boka, shi kenan. Ko?
Wannan bayanin na yayi daidai.
Boka, ina ragowar abokan aikin naka?
Na aike su Isra'ila su je siyo min cefane, tun da ke uwar munafurci ce. Kin sa munafurci a ranki sai kin tambayi ina suke. Shi aljani baya so a riƙe masa bincike. In kin gansu kin gansu, in biki gansu ba biki gansu ba. Sarkin munafurci.
To yanzu boka nawa za a baka?
Mu nan ba a ciniki da mu, tun da ba shago na buɗe ba, ba a ciniki da mu. Duk abin da ike jakakku ku buɗe ku saka a cikin wannan ƙarƙashin ƙwaryar. Saboda haka zan ba shi magani yanzu. Ɗaya mafarin girka, biyu idanun tebur, uku duwatsun murhu, biyar mayatsin hannu, shida kwanakin mako, bakwai kwanakin aiki. Ki rantsa idan ki ki ɗauki wannan magani. Rantsa idan ki ki ɗauki da hagu da hagu za ki ɗauka, ba ma san al'ada ta hanyar. Saboda haka wannan maganin sai rana ta kwallare za ki je bakin ɗakinta. A ranar ba za ki sallah ba, za ki kashi ba ki tsarki ba, za ki fitsari ba ki tsarki ba, ki je ki tsallaka ki sa mata wannan magani a bakin ɗakin ta, shi kenan magana ta ƙare. In dai ta tsallaka shi kenan hir. Ku tashi ku tafi da baya, ku tashi da baya ku fita kuna zaki.